Bismillahirrahmanirrahim. Naila, babi na 14. Kar ku manta da like, comments and gode. ‘Yan uwanta su ma gaba ɗaya sun matsu su koma birnin Abiyat. Da na sanin rako Sumayya yankin tudu na damun zuciyarsu. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. A ɓangaren Hindu, bayan barinta yankin tudu zuwa yankin su, kai tsaye wajen malaman dubanta ta wuce. Tabbacin suka bata na nasarar Sufiyan da isarsa tsakiyar babban birnin Abiyat da kuma samun ɗaukakarsa mai girman gaske. Yana tare da Naila, babu abin da ya sauya. Amma ita da Sufiyan sun san dokar da aka shimfiɗa musu tun farko. Na farko, zaman Sufiyan a birnin Abiyat saɓanin babban birnin Abiyat da aka sharɗanta musu. Na biyu, gaggawar Sufiyan na yin soyayya da Sumayya har da aurenta. Na uku, sakin Naila da yi shi ya ƙara wargaza komai. Da rawan muryar kuka yadda take roƙon a sama mata wata mafita tunda wannan ya lalace. Sihirin da za a shayar da Naila ya bata na tsawon kwanaki 3 ba tare da rarrabewar kwanaki ba. Za ta dawwama a ciwon da babu magani. Bayan ta sha wahala, Sufiyan zai je da sunan taimakonta. Idan har iyayenta sun amince wa Sufiyan ya samu damar ɗaukar ta zuwa masarautarsu, to ta dawo za a bata maganin da zai karya sihirin da suka yi mata ta samu sauƙi. Daga nan sabon shirin tunkarar su babban birnin Abiyat zai kankama da zafin da dole nasara ta tabbata. Da wannan ƙwarin gwiwa Hindu ta fara shirye-shiryen dawowa yankin tudu bayan ta yi kwanakin da ta ɗibar wa kanta. Ɗayyib har sati ɗaya ya shuɗe idanun Ɗayyib ba su washe ba. Baya iya magana saboda baƙin cikin da suka yi mai karo. Ko asibiti ya kasa zuwa duba Sufiyan. Baya iya magana saboda baƙin cikin da suka yi mai karo. Ko asibiti ya kasa zuwa duba Sufiyan. Ita ma Hindu tattare lamarin ta yayi ya watsar. Burinsa ya samo ina Kabir da Malik suke. Su ba shi labarin wane ne ubangidansu. Babban malamin duba da suka musanya bayan faɗarsu da sarkin tsafin yankin tudu, Jalal ya gayyato tun daga wata ƙasar domin fayyace musu abin da Ubangiji ne masani a kai. Ina su Malik da Kabir suke? A wace duniya suke rayuwa? Shin da gaske Kabir shine ubangidan Sufiyan? Wane ne ko wace ce asalin ubangidansu? Waɗannan tambayoyin shi su Ɗayyib suke neman haske a kansu ido rufe. Bayan sun gama koro wa malamin duba bayani a duban da ya yi, abu ukun da suka tambaya bayyanannu ne, amma na ukun saninsa sai Allah. Na farko, inda Malik da Kabir suke da duniyar da suke rayuwa. Na biyu kuma, shin da gaske Kabir shine ubangidan Sufiyan? Na ukun da ya kasa ganowa shine sanin asalin ubangidan nasu. Amma ya ƙudirce a ransa ba zai gaya musu ba sai abin da zai faranta ransu, su biya sa kuɗi mai tsoka. Da haka ya gyara zama ya ce, Kabir da Malik suna wani gari ne dab da shiga babban birnin Abiyat, kuma suna rayuwa ne kusa da kamfani da Sufiyan yake aiki, ba a cikin asalin ƙwaryar babban birnin Abiyat ba. Kabir kuma ba shine ubangidan Sufiyan ba. A yadda duba na ya nuna min, Kabir ba shi ya ba aiki ba ma, baya aiki ma da ma'aikatar su Sufiyan, kawai rufa ido ya muku. Asalin ubangidan Malik kuma mace ce wacce ta taɓa zama a nan yankin tudu, amma na kasa gano asalin wace ce. Da sauri Ɗayyib ya miƙe yana dariya. Cikin yaƙini ya ce, idan ba Nana Fadima ba, kakar Sulaim matar Ubaidu, to Aisha ce matar Abdu Ɗab, mahaifiyar Sulaim. Da sauri malamin duba ya gyaɗa kai alamar gaskiya ne. Kuɗi masu nauyin gaske bayyana jin daɗinsa suka sauke mai. Da murmushin samun nasarar duƙunƙune sunan da ya yi, ya saɓa jakarsa ta zallar fata ya musu sallama. A zahirin gaskiya Kabir da Malik tabbas a kusa da kamfanin ɗaba suke rayuwa. Amma da gaske Kabir shine ubangidan Sufiyan. Ya san idan ya faɗi gaskiya a matsayinsa na babban malamin duban da suka ɗauko tun daga wata nahiya, ba zai samu kuɗi mai tsoka ba. Batun mace ce ko namiji ainihin ubangidan su Malik ba shi da sanin komai a kai. Shi ma ya faɗa ne don ya faranta musu, shi ma su faranta mai. Da mugun murmushi malamin duba ya hau motar da zai sada shi da iyakar yankin tudu da tumulin kuɗinsa a jaka. Da gaggawa Ɗayyib da bai taɓa zuwa duba Sufiyan ba ya ɗauki hanyar asibiti, ɗauke da wayar Sufiyan da ya jima a kashe. Bai damu da halin da Sufiyan yake ciki ba, ko yaya yanayin jikinsa yake. Ya nemi waje ya zauna. Cikin sanyin murya Sufiyan ya gaishe shi. Da sakin fuska ya amsa yana yi mai yaya jiki. Ko kallon inda Sumayya take bai yi ba, balle ya yi mata godiyar hidimar da take yi da ɗansu.
Sai ta ba su guri za su yi magana da ya faɗa. Sai ta ba su guri za su yi magana da ya faɗa a kausashe. Jiki a sanye Sumayya ta bar ɗakin. Nadama auren Sufiyan na mamaye ruhinta. Tausayin Naila ta take yi da rashin samun rayuwar 'yanci na tsarga mata. Ashe haka Naila take ji? Wallahi na cuci kaina, kai cuna, ta faɗa ƙasa-ƙasa cikin kuka. Bayan fitar Sumayya, Ɗayyib ya mayar da kansa kan Sufiyan. Wayar Sufiyan ɗin ya miƙa mai. Babu wasa a fuskar Ɗayyib kamar ba mahaifin sa da ya sani a baya ba. Jiki a sanye Sufiyan ya kunna ya ajiye, yana jiran umarnin da zai biyo baya. A baya ina lallashin ka domin ka yi min biyayya akan abin da kai ne zaka samu ci gaba ba ni ba, amma ka bijire min. To a wannan karan ba ci gaban ka ba ne kai kaɗai, ci gaban mu baki ɗaya. Mun gayyato malami daga wani birni, ya kuma shaida mana Kabir ba shine uban gidanka ba. Rufa ido ya yi mana, ba wai don ban yarda da shi ba, sai dan na ƙara tabbatarwa nake son ka kira wanda ya miƙa katin gayyatar bikinka wajen GM ɗinku, ka ji da gaske ne ko a'a. Sufiyan ya so ya musa, amma tuna irin yankan da ya sha ya sa ya fara lalubo lambar, jikinsa yana rawa. Bugun farko aka ɗaga da muryar jimamin da ya nuna an daɗe ana neman mutum ba a same sa ba. Bayan sun gaisa da hanzari Baturen yake tambayar lafiya, bai dawo aiki ba ko fushi yake yi GM bai samu halartar taron shagalin bikinsa ba. Ya yi haƙuri, uzuri ne ya tare shi. Ga ayyuka ta ko'ina a ofis, amma babu shi. Dan Allah ya dawo. Daga Sufiyan har Ɗayyib ajiyar zuciya suka sauke mai ƙarfin gaske. Kafin Ɗayyib ya tashi ya rungume Sufiyan cikin kukan farin ciki ya ce, "Ɗana Sufiyan, ina neman afuwarka. Sai dai bana son wannan damar ya zama abin sakankancewa gare mu. Ina so ya zama fitila haska mana asalin wace ce ta ƙara dawo da ɗa a tsakanin Nana Fadima da Aisha." Sufiyan da yake son tambayar su wane ne Fadima da Aisha, shiru yayi, tunan mahaifinsa zai iya tuhumar mai yasa bai san su ba. A haka Ɗayyib ya share awas ya bar Sumayya zaune a waje ba tare da damuwar komai ba. A wannan yanayin Hindu ta iso asibitin. Kallon inda Sumayya take bata yi ba, balle ta amsa gaisuwarta. A wannan karan ma 100% Ɗayyib ya amince da batun da Hindu ta zo da shi. Ta da bawa Sufiyan umarnin sakin Sumayya da zarar sun koma birnin Abia. Ya ijiye maganar soyayya ya fuskanci gobensa. Sai dai dole sai sun yi taro na musamman akan yadda za a shayar da Naila sihirin da Hindu ta zo da shi. Shi dai Sufiyan kai kawai yake ɗaga musu, saboda tsoron yin magana ma yake yi. Tun a baya kowa ya san mutanen yankin Kiɗi da son kansu da tsananin butulci. Sai dai talauci da tsananin rayuwa ya sa suka sauya zuwa mutanen ƙwarai. Amma duk da haka ba a rasa nono a riga, kuma ba za a taɓa taruwa a zama ɗaya. Naila. Sartaj yana ɗaya daga cikin matasan da suke yawan shigowa gidan kaka, kuma yana daga cikin waɗanda suka dinga bata kariya. Yawan shigowarsa ya haifar da shakuwa a tsakaninsu. Har yakan ci abinci gidansu. Da kwaɗayin asalin jinin yankin tudu da butulcinsu da bai gama barin jinin Sartaj ba, su Ɗayyib suka samu dama suka yi amfani da shi. Sai dai shure-shure baya hana mutuwa. Kuɗi masu nauyi a hannu da rashin albarka wajen sauke buƙatu, Jalal da kansa ya biya Sartaj bayan ya siyar da yardar da ya amince da ke tsakaninsa da su Naila. Da tataccen kayan marmari Sartaj ya fara amfani. Yana zaune suna hira da Naila har ta shanye. A kwana na biyu da yankakkun kayan marmari masu kyan gani a ido ya yi amfani. A kwana na uku da ya kasance na ƙarshe da abincin gidan kaka ya yi amfani. Sufiyan bai ƙarasa warkewa ba suka tattara suka koma birnin Abia. Da sunan idan sun isa ya miƙa Sumayya takardarta kafin ya wuce babban birnin Abia bakin aikinsa. Naila, labarin tafiyar Sufiyan bai zama abin damuwa a gare ta ba. Domin abin da kake so shi kake yi wa kishi. A hankali ta fara ramewa, ƙasusuwan jikinta suka fara bayyana kansu. Kamar ba ta cin abinci. Kasalar rashin son yin sallah akan lokaci da ƙin yin azkar na neman zame mata jiki. A cikin kwana 5 ta yi wani irin ramar da ya tsoratar da kowa. Kaka bata wahalar da kanta wajen kai Naila asibiti ba, tunda ta san su wane ne iyayen Sufiyan. Malamin da ya taimaka mata a wancan lokacin da Hindu ta ciyar da ita tufa mai ɗauke da sihiri ta nufa. Bai buƙaci a kawo Naila ba, da kansa ya zo. Yana ganin ta ya tabbatarwa da kaka abin da take zargi. Sai dai sihirin da aka yi wa Naila ba irin nata ba ne. Samun maganinsa abu ne mai matuƙar wahala.
Domin a wajen wani malami da ke gabashin yankin tudu za a iya samun maganin karya sihirin. Cikin kuka kaka take faɗin, wane ne ya zaɓi duniya akan lahira? Wane ne ya zaɓi shayar da marainiyar Allah sihiri irin wannan? Allah ba mu da kowa sai kai. Babu wanda bai tausaya wa su Naila ba. Cikin fusata matasan yankin suka nufi da suka samu labari suka nufi gidan sarkin tsafin yankin tudu. Ya duba musu wane ne ya shayar da Naila sihiri. A take kuwa yana duba ya gano Sartaj ne. Gangamin matasan yankin tudu ne suka yi wa gidan su Sartaj zobe. Sartaj ba shi da uba sai uwa, ita ma ta fara tsufa. Cikin alhini da fargaba take sanar da su yanzun nan Sartaj ya ce mata zai je fadar sarki Hamma gurin mai girma Jalal, wai yana neman sa. Bayanin ta ya ƙara fitasar da matasan ta da ƙara tabbatar da maganar sarkin tsafi. Don haka suka koma gidajensu, kowa ya ɗebo makamai sai fadar sarki Hamma. A fito musu da Sartaj su yanke mai hukunci daidai da abin da ya aikata. Suke ta nanatawa bayan isar harabar gidan sarki Hamma. Ihunsu da maganganunsu masu kaushi ne ya sa sarki Hamma umartar fadawansa su lulluɓe su, su kuma sanar da su sarkin tsafin yankin tudu ba gaskiya ya faɗa ba. So yake yi ya hana su zaman lafiya tunda ya ci amanar masarautarsu ta kore sa. Shi yasa su ma yake so ya tozarta su. Kuma lallai yana ba da umarnin kan wanda ya taɓa lafiyar Sartaj. Idan ba haka ba zai fuskanci hukunci mai tsanani. Duk an sanar da matasan yankin tudu wannan jawabi na sarki Hamma ba su motsa ba. Har sai da sarki Hamman ya fito da kanshi ya tausashe su da kalamai masu taushi tare da tabbatar musu da ƙaryar sarkin tsafin yankin tudu yake yi. Sartar da yake na hannun daman Naila, ta ya zai ciyar da ita sihiri? Ba dan sun gamsu ba, sai don bin umarnin sarki Hamma. Wajibi ne a gare su suka tattara suka dawo gida. Da labarin abin da ya faru ya isa wajen kaka, ba ta ce komai ba, sai kuka da take yi, tsoron mutane da rashin yadda na ƙara kama ta. Bayan zuwa matasa wajen sarkin tsafi, da kansa ya zo duba Naila har ya faɗi wasu maganganun da kaka ta yi watsi da sunan take. Washe gari matasan yankin suka yanke shawarar fita nemo malamin da zai yi wa Naila magani a yankin gabashin da aka ce yake, ko kuma ya ba su maganin su kawo mata. Kaka da tana da dama da ta hana su, domin ko sun karɓo ba za ta yi wa Naila amfani da shi ba, saboda bata yadda da kowa ba. Matasan yankin su 13 sun kwashe kwanaki 4 a gabashin yankin tudu, amma ba su samu malamin ba, sai maganin da suka karɓo daga takwarorinsa. Da hannu bibbiyu kaka ta karɓi maganin su, ta da tarin godiya mai yawa, sai dai tana karɓa ta zuba shi a shara. Sartaj ya fito yana rayuwarsa kamar kowa, amma baya yin nisa da gida. A wayansa kar wani ya mai wani mugun abu. Hanyar gidan kaka tuni ya zama haramiya a gare sa. Cikin watanni 2 Naila ta kankance ta tsotse, ta da kamar ba ita ba. Idan kaka ta kalle ta sai ta fashe da kuka tana cewa, ba sai mun nemo mai warware mana sihiri ba. Mai warware mana yana tare da mu, kuma insha Allahu da ƙarfin mulkinsa sai kin ga har jikokinki Naila. Idan kaka ta faɗa haka Naila fuskar ta ta dawo ƴar ƙarama, ta yamushe take kawarwa gefe. Ta yi kukan da bata san iyakarsa ba. Kaka ba ta gajiyawa wajen kai wa Allah kukansa dare da rana, safiya da yammaci. Jinkirin samun sauƙin Naila ba sai kaka ta karaya ba. Taimako da ake ba su ne ya fara yin ƙasa, abinci ya fara gagarar su. Yunwar da ya sauƙi a yankin tudu ya dawo fil. Amma duk da haka da zarar sun ci kasuwar tukwanen zinare, matasan yankin za su haɗo wa kaka kuɗi. Haka 'yan uwan mahaifin Naila, a wasu lokutan har da kakanninta na wajen uwa. Shawarar dawo da sana'ar mahaifiyar Naila na ƙera kayan wasan yara na lakar ƙasa kaka ta yanke. Direban da yake fita iyakar yankin tudu ta roƙi alfarma ya dinga kai ta bakin tasha tana siyarwa. Idan ta yi ciniki ta biya shi, tunda kullum sai ya je. Kai tsaye ya nuna mata kyauta zai dinga kai ta ya dawo da ita. Amma tana ganin barin Naila a gida ba zai zama matsala ba. Me zai hana ta dinga lulluɓe ta suna tafiya ta wuri? Da sauri kaka ta amince domin ita ma fargabar ta kenan yadda za ta bar Naila ita kaɗai a gida. Bata nemi shawarar kowa ba. Kwana 2 baya nan suka fara bin direba zuwa iyakar yankin tudu. A gefe Naila take rakuɓewa. Kaka kuma matafiya take bi tana tallata musu su zo su siyi kayan lakar da ta ƙera fi sabilillahi. Cikin hukuncin Ubangiji sai tausayin kaka da tausayin yadda Naila ta koma ya sa mutane suka yi ta siya har da masu ba su kyautar kuɗi. Kullum ba sa dawowa gida da ragowa sai ya ƙare, kuma direba bai taɓa karɓar ko sisinsu ba. Duk wannan wahalar da kaka take sha haka take ƙara raba dare a zaune tana kai wa Allah kuka, domin ba ta iya tsayuwa saboda shekaru da wahalar da take sha. ‘Yan uwan mahaifin Naila sun kawo ƙorafin ta dinga barin Naila a gida, amma ta nuna sam bata yadda ba, tunda su ma ba zama suke ba.
Kowa nema yake fita. Matarsa kuma ba lallai su kula da ita ba. To masu saurare.